Buhari ya ruwaito da Muslim, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana neman mulki. Wani hadisi daga Abdurrahman bin Samura yake cewa kakka nemi mulki, lalle in an baka mulkin nan an mas'alatin, in tambaya ka yi, wakilta ilaihi, sai Allah ya tattara duk nauyi mulki ya baka da shi ko baka ya ɗauka. Wa in u'titaha, in an baka mulkin nan an ghairi mas'alatin, ba tare da tambaya ba, wa inta alaiha, to Allah zai taimake ka, zai sa duk asbab kowa ya taimake ka. To yanzu wa ma balil qawm, ya halin mutanen da ba kawai tambayan mulkin ba, ba kawai neman mulkin ba suke yi, bal yuhlikuna fi talabiha malan lubada. Ba wai kawai tambaya ku bani ba, a'a, za su tara dukiya mai yawa mai fitan hankali, su ce lalle sai mun saye shi. To in Allah jarabe su da wannan dukiya ya ba su mulki, shin Allah zai taimake su a wannan mulki? Shine tambayar. Allah ba zai taimake su ba. To ya aka saye ku, aka karɓi mulki, sannan kuma kuna tsammani alheri ya fito daga wannan mulki? Domin siyan shi aka yi. Allah bai taimakon mulkin da aka tambaya, balle wanda aka saya. Kun gane abin da ke faɗa? Suna mani wasa ne. Mace ta yi layi wai ana bata taliya, wai ta je ta yi taliyar na iyakan shi kenan. Musibar ki tana cikin wannan taliya, ba za ki taɓa gani alheri ba. Domin mulki ba sayan shi illa man ukriha, sai an tilasta ma mutum, sai an tilasta an ci anta ahlul lahu, amma ka neme shi shikenan. To mun kallaba, mun juya al'amarin, da muka ma juya al'amarin, duk kuma ka'idar da aka saka duk mun bi mun kakkarya ta, amma sai muna neman kuma sauƙi daga gare shi. Shine matsalar mu, shine musibar mu. Allah ya shirya da mu, Allah ya sa mu gane.
Da ainihin Yusuf ya samu muƙami a ainihin wurin sarki. Da sarki ya ga wannan fassara da Yusuf ya ji daɗinta, nan da nan sai shi sarki ya ga to matuƙar bai riƙe musu al'amarin ƙasar nan tasu ba ma ƙasar za ta rikice. Don haka sai ce ij'aluni ala khaza'inil ardi, ranka ya daɗe a naɗa ni ni ne ministan harkokin ƙasa da amfanin gona, inni hafizun, ni da ka ganni ina da amana, ba na cin amana, alim kuma ni malami ne akan wannan, ina da ilimi. To da nan ne babban malamin tafsiri Abubakar Mahamudu Gumi a cikin tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an sai ya ce shari'ar musulunci ta hana ka nemi wani mukami sai yayin da kaga za ta lalace. In ya zama mutanen garinku suna ɗiban 'yan iska a naɗa su, su ne ciyamomi, su ne kansiloli, su ne sarakuna, to babu laifi ka zo ka tara jama'a garinku ka ce jama'a ku zaɓe ni in zama ciyaman ɗinku ko kansilanku ko gwamnanku ko shugaban ƙasa. Ni mutumin kirki ne, ba sai na faɗa muku ba, amma ina tuna muku ne, kuma kun san ni na yi karatu akan zan iya riƙe wannan amanar taku. To a nan ba kai haramun ba. Amma in akwai waɗanda suka cancanta kuma jama'a suna zaɓar waɗanda suka cancanta, sai ka ja bakinka kai shiru. Domin me? Domin babu buƙata a nan. A nan ne annabi ya ce in ka sake ka nema sai Allah ya zara hannun shi daga al'amarin, sai ka ta shan wahala. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Ku dai dubi Annabi Yusuf yanzu cewa ya ij'aluni ala khaza'inil ardi, a bani ni ne minista zan rinka kula da harkokin ƙasa da masana'antu da noma da kaza. Sai ce hafizun, ni da kuka ganni mai amana ne, mutumin kirki ne, ba zan ci amanar ku ba. Sannan alim kuma malami ne, ni na karanta agric. Kamar yanzu ka ce ai ka je Makurdi, ka yi Federal University of Agriculture, ka je ABU, ka yi agric, ka yi kaza, don haka ina da digirin farko akan agric, ina da na biyu akan agric, na yi aiki a ma'aikata kaza, na riƙe amana kaza, don haka ku zaɓe ni zan kula da amana ku. Amma ya halatta a halin in ka ga ɓarna ne. Amma komai na tafiya daidai wa daida, sai ka bar komai ya ci gaba da tafiya daidai wa daida. To munasaba yanzu me yake tafiya daidai? Babu. Shi yasa mutanen kirki in an zo siyasa ta gaba, a ga sheikh wane, a ga Ustaz wane, a ga Alaramma wane, wane ya fito contesting takarar kaza, wane kaza, wane kaza. Ku kuma malamai wutar hassada ku ku saka ta a cikin firij ta yi sanyi ta huce. In ba haka ba, da zaran wani Ustaz ya fito ya ce Zai tsaya takarar gwamna, sai a ce aha, kun gani, mun ce muku duniya suke nema, duniya, duniya. To sahabbai da suka tsaya takara fa, su kuma fa? Ko sahabbai ba su tsaya takara ba? Ka je kana karanta tarihin su mana, sun yi siyasa. A zo a tsaida wane, a tsaida wane, wane ya fito ya ce a tsaida shi, a je a yi mai kamfen ya ci ya kada wane. Sahabbai sun yi haka. Ba neman gyara ba ne? Yanzu da kuka bari a hannun kawalai da 'yan iska da fasikai da macuta, mashaya, manema mata, masu zuwa GRA su yi fati, duk da kuka ba abin a hannunsu, ba gashi nan ta rikice ba? Har yanzu an kasa gyara muku mafi ƙarancin abu, shine wutar lantarki. An kawo wani fasikin minista an naɗa, shine wai ministan harkokin wutar lantarki da makamashi. Wallahi sai dai makamashi ya zama mishi makamashin wuta. Aka je aka yi Tuesday Live da shi, aka zo, "Uncle Bola, good evening," kaza kaza. Muna jin su suka gama munafunci. Wai shi a cikin shekara ɗaya komai yayi normal akan wutar NEPA. Ku duba dai wutar NEPA har yanzu daga shekara 10 da ta lalace, har yanzu me ya gyaru? Sai ƙara lalacewa yi. To amma da zaran wane ya kwanta ya mutu, an kashe wane, an kifar da mulkin wane, sai a ce an ɗaga an samu biliyan kaza. Biliyan kazan nan da su kaɗai ya ware ya ce a gyara NEPA, wallahi NEPAn Najeriya za ta gyaru. Amma sai ka ji ana cewa ai mulkin wane irin mulkin Umar. Wallahi kun zalunci Umar, kuma wallahi ba ku san Umar ba ne. Umar da ya kwanta ya mutu yana roƙon arzikin inda za a rufe shi, bai da inda za a rufe shi. Ya ce ku je ku ce wa Aisha teman arziki ɗakinta da ya rage ɗin nan, kabarin Annabi, kabarin Abubakar ya zan kabari na ne na uku. Ya ce amma kai Ibnu Umar, in na cika ka je ka same ta, a ɗauki gawa ta a je ƙofar ɗakinta, a ce ga Umar na gaisuwa fa, ranki ya daɗe. Ya ce kar ku ce sarkin mumine, ya ce dan ba sarkin mumine ba ne ni, rawani na ya kwance tun da na mutu. In kuka je ku tsai da gawa ta ƙofar ɗakinta, a ce Umar na sallama, ya ce da yana nan da yana roƙon izini, in kin yadda a rufe shi. Ya ce in ta yadda ku kai ni, in ba ta yadda ba ku kai ni makabartar musulmi. Sai ku dubi wani fasiki sai ku ce wai irin mulkin shi ɗaya da Umar. Allah ya kiyaye. Kai ba Umar ba, wallahi yanzu ko wani ɗan siyasa kuka duba kuka daidaita shi da Sardauna, kun zalunci Sardauna. Gaya min tun mutuwar Sardauna wani ɗan siyasa ne ya kwatanta ya yi samfoti ko ya photostat ɗin aikin Sardauna? Waye? Ƙarya kawai da cuta. Sai ka ce kai ne magajin Sardauna, ku ne kaza, kai ne sarkin yaƙin Sardauna, macuci, sarkin yaƙin yan wuta. Ya kamata mutane su gane waɗannan abubuwan, a daina yaudarar mu jama'a. Mutanen kirki ku fito ku tsaya takara, ku zan ku ne da al'amari, ku mutunta mutane, mutane su san ashe akwai mutanen kirki. Ya za ku bar 'yan iska da kawalai da karuwai da fasikai suna siyasa? Waye ya ce muku karuwai ne suke siyasa? Waye ya ce muku fasikai ne suke siyasa? Waye ya ce muku babu siyasa a cikin addinin musulunci bayan Bukhari sai da ya kulla babi a kanta? Siyasa gashi malaman musulunci Ibn Taymiyya, as-siyasatu shar'iyya fi ri'ayatir ra'i war ra'iyya, ya ake siyasa, sai da Ibn Taymiyya ya rubuta littafi ya ninka Sarimul Battar biyu. Ibn al-Qayyim, manyan malamai duk sai da suka rubutu akai ya ake siyasa. Ku je ku karanta, ku je ku yi, ku je kuma ku karanta pol science, ku je ku ga yaya aka tsara, ku je kuma ku fito ku aikata aikace, kuma ku yi adalci, kar ku saci kuɗin jama'a, kar ku cuci jama'a, ku tsaya ku yi wa mutane adalci su san cewa ashe ana musulunci a duniyan nan. Amma in kuka bar waɗannan fasikai azzalumai wanda kowa yana tunanin ya zai ya tara wadda zai bawa 'ya'yan shi, kai babanka ne ban maka abin da ka rayu. Allah ya kiyaye. To shine Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam aka naɗa shi wannan muƙami.